Wani mutum ne ya auri wata mata daga cikin danginsu, kuma ya san cewa wasu daga cikin dangin nasu suna fama da wata cuta ta gado, wato cutar larurar ji, wacce take ƙaruwa a hankali a hankali yayin da suke tsufa. Sai ya lura cewa matansa ba ta amsa masa da sauri yanzu idan ya kira ta, ba kamar da ba. Don haka sai ya fara zargin watakila kunnenta ya fara samun matsala. Sai ya tafi wajen likita don ya nemi shawara. Likitan ya ce, "Akwai wani gwaji mai sauƙi da za ka iya yi a gida don ka tabbatar da haka. Ka yi mata magana da muryarka kamar yadda ka saba yau da kullum daga tazarar ƙafa 50. Idan ba ta amsa ba, sai ka matsa zuwa ƙafa 40 ka sake tambaya. Idan har yanzu ba ta amsa ba, ka matsa zuwa ƙafa 30 sai ƙafa 20 har sai ka tabbata da kanka." Mutumin ya koma gida. Matarsa tana cikin ɗakin girki tana dafa abinci. Ya tsaya a bayanta daga tazarar ƙafa 50 sannan ya ce, "Masoyiyata, me kike dafa mana yau abincin rana?" Bai ji ta bashi amsa ba. Ya matsa zuwa ƙafa 40 ya maimaita tambaya. Shiru. Sai ya sake matsa zuwa ƙafa 30, har yanzu shiru. Har sai da ya kai ga ya matso ya tsaya kai tsaye a bayanta ya ce, "Masoyiyata, me kike dafa mana abincin rana?" Sai matar ta juya ta ce, "Sau biyar kenan ina baka amsa, shinkafa da wake nake dafawa." Shin yanzu kun gane wa yake da matsalar kunne a cikinsu?